Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 4 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da tallafin kayan abinci da shanu 12 ga mazauna gidan gyaran hali na jihar. Gwamnatin ta bayar da tallafin ne domin sanya farin ciki a zukatan mazauna gidan gyaran halin a lokacin bukukuwan sallah da ake ci gaba da gudanarwa a jihar. A nan kuma gwamnatin jihar Kogi ta bayyana cewa za ta ɗora alhakin dukkan wata hatsaniya da ta ɓarke a jihar akan sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha Akpoti, bayan ziyarar gaisuwar sallah da ta kai wa 'yan mazaɓarta da ke jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ya fitar. Sanarwar ta ce dukkan abin da sanatar ta yi yunƙuri ne na haifar da firgici a jihar. Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar firamare ta Ɗorayi aji na shekarar 1992 ta gudanar da taronta na shekara-shekara da ta saba gudanarwa don ƙara ƙarfafa zumunci a tsakaninsu da kuma bayar da tallafi ga makarantar. Shugaban ƙungiyar Dr. Ashir Tukur Inuwa ya ce sun shirya taron ne domin sada zumunci da kuma tunawa da ɗaliban ƙuruciya a na makarantar. Ya ce bayan buɗe ƙungiyar har yanzu ɗalibai da ake sa wato ana samun ɗalibai suna shigowa cikinta waɗanda tun bayan kammala makarantar ba a sake haɗuwa ba. Taron ya gudana a harabar makarantar da ke Ɗorayi Ƙarama a Kano a jiya Talata. Dubban mutane ne suka tarbi sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya, Sanata Natasha Akpoti, a jiya Talata duk da dakatarwar da jami'an 'yan sanda suka yi mata na haramta taron tarbar ta. Sanarwar da ta fito wato sanatar wata ta fito daga jam'iyyar PDP ta ce babu wata doka da ta karya akan zuwanta jihar ta. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta hallaka ƙananan yara da suka kai 322 a cikin kwanaki 10 da suka gabata a wasu hare-hare da suka kai wasu yankunan Gaza. A baya wato a bayanan da UNICEF ta fitar, ta bayyana cewa adadin ƙananan yara sama da 15,000 ne Isra'ila ta kashe a cikin tsawon lokaci da ta ɗauka tana kai hare-hare a yankin na Gaza. Masu kallon mu, duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto.